Labaran ƙasa da na ƙetare.
A cikin labaran za ji cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin bincikar tsohon shugaban ma'aikata na jihar Kano bisa zargin yin sama da faɗi da sama da naira biliyan 1.5. Za ji cewa Atiku ya zargi Tinubu da yin amfani da yunwa matsayin wani makami, inda ya soki shirin raba tallafin shinkafa a jihohin Arewa. Gwamnatin tarayya za ta ɗauki mataki kan tsadar man jirgin sama domin sauƙaƙa wa maniyyata aikin hajjin bana. A ƙetare kuwa za ji cewa ana ci gaba da kai ruwa rana kan takaddamar binne gawar tsohon shugaban ƙasar Zambiya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da kai a cikin labaran ƙasa da na yau Juma'a 13 ga watan Zulƙada shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, daidai kenan da 1 ga watan na shekarar 2026 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin gaggauta gudanar da bincike kan zargin cin hanci da rashawa da ake yi wa tsohon shugaban ma'aikata na jihar Kano Abdullahi Musa. Gwamnan ya bayar da umarni ne yayin bikin ranar ma'aikata ta bana, inda ya umarci sakataren gwamnatin jihar Kano da ya binciki zargin karkatar da albashin ma'aikata na kimanin naira biliyan 1.5. Tabbatarwa ma'aikata cewa gwamnatin saba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen hukunta duk wani jami'i da aka samu da laifi. Haka kuma gwamnan ya sake jaddada ƙudurin bashin fansho, inda ya ce an riga an biya naira biliyan 32 daga cikin naira biliyan 48 da aka gada daga gwamnatin da ta gabata. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya baiwa ma'aikatan Najeriya tabbacin cewa Majalisar Dokoki ta ƙasa na sane da ƙalubalen tattalin arziki da suke fuskanta. Tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom ya bayyana hakan ne a cikin saƙon taya murna da ranar ma'aikata ta shekarar 2026 wanda mai ba shawara kan harkokin yaɗa labarai Iseme Eyibo ya fitar a Abuja. Akpabio ya tabbatar da irin matsalolin da ma'aikata ke ciki, yana mai alkawarin cewa majalisar za ta ci gaba da ɗaukar matakai da ta fuskar dokoki domin inganta yanayin rayuwa da kuma tsarin aiki. Sakon nasa na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikata ke fuskantar matsin tattalin arziki, ciki har da hauhawar farashi da tsadar rayuwa da kuma nuna damuwa kan ƙarancin albashi. Ma'aikata a wani labarin kuma, ma'aikata ƙarƙashin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa a jihar Legas sun buƙaci a ƙara mafi ƙarancin albashi daga naira 85,000 zuwa naira 225,000 yayin bikin ranar ma'aikata ta shekarar 2026. Shugabar NLC ta jihar Fumi Sasi ta ce wannan buƙata ta zama dole saboda hauhawar farashi da tsadar rayuwa a jihar. Ta ƙara da cewa duk da cewa albashin da gwamnati ta amince da shi yana da kyau, amma yanzu ya kamata ya kasa biyan bukatun yau da kullum na ma'aikata. Ƙungiyar ta kuma nuna damuwa kan matsalolin tsaro da talauci, tana mai kira ga gwamnatocin tarayya da jihohi da su ɗauki matakan gaggawa domin inganta rayuwar ma'aikata. Ma'aikatan fannin sufurin jiragen sama a Najeriya sun buƙaci a samar da tsarin albashi wanda zai dace da rayuwar da ake ciki yayin bikin ranar ma'aikata ta bana. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan sufurin jiragen sama Obe John ya ce ma'aikata na fuskantar ƙarin wahalar rayuwa a sakamakon hauhawar farashi. Ya bayyana cewa duk da muhimmiyar rawar da suke takawa a harkar jiragen sama, albashinsu dai bai dace da tsadar rayuwar da ake ciki ba. Ƙungiyar ta kuma nuna damuwa kan tsarin ɗaukar ma'aikata na kwangila, rashin biyan haƙoƙi da kuma tsadar man jirgi, tana mai kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakan gaggawa. Shi kuwa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana roƙon kayan abinci, wato ya bayyana rabon kayan abinci kenan da sauran kayan tallafi a matsayin wata hanya ta amfani da siyasa wajen rinjayar jama'a arewacin Najeriya. A cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin sadarwa Phrank Shaibu ya fitar a Abuja, Atiku ya ce matakin ba na ayyukan jin kai bane illa wata dabara ta siyasa.
Ya soki matakin da uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta ɗauka na raba manyan motoci 100 na shinkafa da kuma naira biliyan 1.2 ga jihohin Arewa, cikin su har da birnin tarayya Abuja. Atiku ya ce yankin Arewa na fama da tsadar abinci, rashin aikin yi da kuma matsalar tsaro da ta kawo cikas ga harkar noma. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya gabatar da Injiniya Mustapha Gubio ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC da aka tsayar bayan an yi maslaha a zaɓen gwamna na shekarar 2027. Da yake jawabi a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, Gwamna Zulum ya bayyana cewa fitowar ɗan takarar ta biyo bayan dogon shawarwari da aka yi tsakanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar. A cewar sa, wannan mataki na nuna haɗin kai da matsaya guda da jam'iyyar ta cimma jihar. Haka kuma ya yaba wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa abin da ya kira shugabanci mai hangen nesa tare da goyon baya da jagoranci da yake baiwa gwamnati da kuma jam'iyyar ta APC. Ana cikin wani yanayi na fargaba da rudani a tsakanin magoya bayan ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a jihar Rivers bayan sayan fam ɗin takarar gwamna na jam'iyyar APC ga Gwamna Sim Fubara gabanin zaɓe na 2027. Tun da farko dai an riƙa yaɗa jita-jitar cewa Wike, wanda jigo ne a jam'iyyar PDP, ya goyi bayan Honorable Kingsley Chinda a matsayin ɗan takarar da yake so. Sai dai wani mataki na bazata, Honorable Awaji Inombek tare da wasu manyan masu ruwa da tsaki sun saya wa Gwamna Fubara fom ɗin takara. Sun bayyana cewa wannan mataki na nuna muradin al'ummar jihar Rivers na ganin gwamnan ya ci gaba da jagoranci tare da dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar. Dan majalisar wakilai Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya gaza samun tikitin tsayawa takara ƙarƙashin jam'iyyar APC na zaɓen 2027 a mazaɓar Katsina ta Tsakiya. Ɗanlami, wanda ke wa'adinsa na biyu a majalisar, ya fuskanci rashin nasara bayan kwanaki da tattaunawa mai zafi tsakanin masu ruwa da tsaki da masu faɗa jiya cikin jam'iyyar. Masu ruwa da tsakin dai sun amince da Abba Mangal, ɗaya daga cikin 'ya'yan attajirin ɗan kasuwar na Ɗahir Mangal, a matsayin ɗan takarar jam'iyyar. Wannan mataki na nuna gagarumin sauyi a siyasar mazaɓar, la'akari da cewa Ɗanlami ne akan kujera a yanzu haka. Gwamnan jihar Bayelsa Sanata Douye Diri ya bayar da umarnin gaggawa na sauke babban sarkin gargajiya na al'ummar Oboyin Biri da ke ƙaramar hukumar Ijaw ta Kudu, Chief Okosuge Benson Esemukumo. Gwamnan ya bayar da wannan umarni ne a Yenagoa a jiya biyo bayan rikici da ya faru a cikin al'ummar. Haka kuma ya umarci rushe kwamitin sarakunan gargajiya na Obumbiri, kwamitin ci gaban al'umma da kuma ƙungiyar matasa na yankin. Mai magana da yawun gwamnan, Mr Daniel Alabrah, shine bayyana hakan cikin wata sanarwa a yau, inda ya ce lamarin ya biyo bayan rikicin da ya rikiɗe zuwa tashin hankali da ya yi sanadiyar asarar rayuka da kuma hare-hare, lamarin da ya sa gwamnatin jihar ta kafa dokar hana fita daga yamma zuwa safiya a yankin. Ɗaruruwan ɗalibai a ƙauyen Mai Unguwa da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta nan jihar Kano sun daina zuwa makaranta bayan wata guguwar iska da ta lalata muhimman sassan makarantarsu kusan shekaru 10 da suka gabata. Yaran da ke ci gaba da zuwa makarantar na karatu ne a ajujuwa da rufin su ya yaye, inda dabbobi irin su kadangare ke yawo, lamarin da ke kawo barazana ga lafiyarsu. Rahotanni sun nuna cewa ana dakatar da karatu da wuri saboda tsananin zafin rana, yayin da a lokacin damuna kuma ba a iya gudanar da darussa ga baki ɗaya. A rahotonmu na musamman na wannan makon, wakilin mu Victor Christopher ya duba tasirin da wannan matsala take haifarwa ga ɗalibai da kuma ƙoƙarin da masu ruwa da tsaki ke yi domin magance wannan matsala. Ga Muhammad Fadil Salihu da ci gaban rahoton nasa.
Da isar wakilin mai yankin, ya hangi wani yaro mai suna Bello Ibrahim, ɗan kimanin shekaru 7, yana gara taya a lokacin da ya kamata a ce yana makaranta, wani abu da ya zama ruwan dare sakamakon ƙarancin shiga makaranta a yankin. Da yake magana da wakilin, yaron ya ce ya daina zuwa makarantar firamare ne sakamakon yawaitar kadangaru, a wasu lokutan ma macizai a cikin aji.
Ba na zuwa. Kadangaru muke gani a mace da macizai ta alloni yake zuwa. Gyara mana muke so ta yi.
Sadiq Awali, saƙon Ibrahim a shekaru, ya jaddada wannan labari. Babu rufi Baya ga su, har ma sabbin gine-ginen da aka yi a shekarar 2022 sun fara lalacewa, inda rufin su ke samun matsala sakamakon ruwan saman da ke ci gaba da sauka. Lamarin ya ƙara tsananta ne sakamakon ƙarancin malamai, wanda adadin su ya ragu daga 12 zuwa 7 kacal, kamar yadda tsofaffin ɗaliban makarantar suka bayyana mana.
Yanzu ba mu da wanda za a ce yake zuwa makaranta sakandare sai mata, sakamakon su ba za a ɗebe su a kai su makaranta allo ba. Malam yanzu ba su fice su bakwai ba, a da ai sun kai 12.
Shi mai girma gwamna da shi mai girma ciyama su taimaka su kawo wannan makaranta agaji.
Cikin damuwa ɗaliban makarantar sun roƙi gwamnati da ta gaggauta magance wannan matsala, suna mai jaddada cewa ilimi mai inganci haƙƙi ne na kowane yaro.
Ruwa iya bata mana aji, da damina ba ma karatu, sai dai ajin da kwal yake silin yana kwaɗowa kuma ƙadangaru suna zubowa, muna jin tsoro. Wanda suka fita suna da yawa daga cikin makarantar mu. Muna son mana malamai kuma ƙarin kujeru. Muna neman alfarma a gyara mana makarantar mu.
Sani Umar ya kasance mahaifin ɗalibai shida a wannan makaranta, kuma ya yanke shawarar bar 'ya'yan nasa su ci gaba da karatu duk da hatsarin da ke tattare da gine-ginen makarantar. Sai dai ya nuna damuwar cewa ana iya dakatar da karatu da zarar damuna ta tsaya.
Yara wannan makarantar akalla za a sami abin mutum shida yanzu ma suna cikin wannan makaranta. Lokacin damunar nan in ya zo, karatun nan ba zai yiwu ba, saboda yaro gudu yake kai ga gida tunda ba wurin da zai fake.
Wani rahoto na UNICEF ya bayyana cewa Najeriya na da kusan yara miliyan 18,500 da ba sa zuwa makaranta, inda jihar Kano ke da yara tsakanin 100,000 zuwa miliyan 1, adadi mafi yawa a yankin arewa maso yamma. Saboda gajiya da rashin ɗaukar mataki tsawon shekaru, shugaban ƙungiyar ci gaban ƙauyen Mai Unguwa Atiku Suleiman ya ce al'ummar yankin sun koma yin gyare-gyaren wucin gadi, suna yin amfani da kara domin samar da rumfa wacce za ta ba wa ɗalibai inuwa daga zafin rana.
An siyo rumfuna kara ta faniyoyi domin rana aka ɗaɗɗora domin yara su samu damar yin karatu. Ciyaman na wannan local government tamu Ɗanbatta ya zo ya ga abubuwan da suka faru. Daga wannan lokacin har yanzu mun ji shiru.
Haka kuma mai unguwar ƙauyen Mai Unguwa Garba Alasan ya bayyana halin da ake ciki a matsayin wanda ya tsananta, yana mai kira ga hukumomi da su ɗauki gaggawa kafin lalacewar ilimin yara ta zama abin da ba za a iya gyarawa ba.
Makarantar nan inda damuna ta yi ba ta zauna, silinta ya zazzago, ba kowa zai iya shiga cikin ta ba, ko da ba wani abu zai ba. Wanda ne kuma ce za a zauna a karatu a ciki. Shugabanni su ba su duba a gyara mana shi, a riƙa komai a cikinsa.
Ko da yake kwamishinan ilimi Dr. Ali Haruna Makoda bai ambaci sunan wannan makarantar firamare da ke Ɗanbatta ba, ya ce an ware biliyoyin nerori domin gyaran makarantu a faɗin jihar Kano. Haka kuma ya ƙara da cewa an ɗauki malamai 8,688 domin cike giɓin ma'aikata a makarantun firamare da na ƙananan sakandare.
Saboda ƙarancin malamai da muke da su, mai girma gwamna ya sa halin cewar mu ƙara malamai guda 4,000. Muka sake neman mai girma gwamna ya ɗaukar mana malamai 3,688, amma su wannan akan temporary za su yi wata tara tara. Nan take mai girma gwamna shi ma ya sa halin cewa ɗauke su yadda za mu rarraba su ko ina a cikin wannan shekara 3 da mai girma gwamna ya karɓi sikiya da wannan jiha tamu. Malamai da aka ɗauka sun fi guda 20,000.
A halin yanzu al'ummar na ci gaba da jira cike da fata, amma cikin fargabar abin da zai biyo baya. Baya ga alƙawura, masu ruwa da tsaki sun ce abin da ake buƙata shine ɗaukar matakin gaggawa kuma mai ɗorewa domin dawo da ingantattun wuraren koyo, inganta sakamakon karatu da kuma rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta.
Tun gaishe da Muhammad Fadil Salihu ɗauke da fassarar rahoton da wakilinmu Victor Christopher ya haɗa mana. A wani ci gaban kuwa, fursunoni tara gidan gyaran hali da ke Wudil a nan jihar Kano sun kammala haddace Alkur'ani mai tsarki. Wannan nasara ta zo daidai da bikin cika shekaru 50 da kafuwar cibiyar. Jami'in hulɗa da jama'a na gidan gyaran halin a jihar Kano, Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa, shine bayyana hakan. Ya ce wasu daga cikin fursunonin ba su da cikakken ilimin karatun Alkur'ani kafin a kawo su cibiyar, amma ta hanyar ƙwazo da jajircewa tare da tsari mai kyau na koyarwa sun samu nasarar haddace Alkur'ani gaba ɗayan shi. Shugaban hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON, Ambasada Ismail Abba Yusuf, ya ce gwamnatin tarayya na duba wasu tsare-tsare domin tallafawa kamfanonin jiragen sama na Najeriya.
Ya ce tsarin ya haɗa da kamfanonin da ke jigilar mahajjata domin rage tasirin tashin farashin man jirgi a duniya gabanin aikin hajji na bana. Mai magana da yawun NAHCON, Fatima Sanda, ta ce shugaban hukumar na ci gaba da tattaunawa da masu ruwa da tsakiya fannin sufurin jiragen sama domin tabbatar da gudanar da jigilar mahajjata cikin sauƙi da kuma inganci. Ta kara da cewa tun da farko masu ruwa da tsaki sun nuna damuwar cewa tashin farashin man jirgi nau'in jet A1 na iya kawo cikas ga ayyukan kamfanonin jiragen sama a lokacin aikin hajji. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mutane takwas a ƙauyen Garin Idi da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto, inda rahotanni ke cewa wasu daga cikin waɗanda aka sace 'yan uwan mataimakin gwamnan jihar ne. Majiyoyi daga yankin sun ce maharan da suka zo a kan babura sukan kusan takwas sun kutsa ƙauyen da misalin ƙarfe 1 na daren jiya, inda suka riƙa harbe-harbe ba gaggautawa tare da tilastawa mazauna tsirewa zuwa wani daji domin tsira da rayukansu. Mazauna yankin dai sun ce 'yan bindigar sun shafe kusan awa 2 suna aikata ta'addanci a ƙauyen ba tare da wani martanin jami'an tsaro ba. Wata majiya da ta buƙaci a sakai sunanta ta ce maharan sun zo ne kan babura kimanin takwas, inda da farko suka tattara mutane kusan 30, galibi mata da yara, kafin daga bisani kuma su saki wasu sai suka tafi da wasu mutum takwas. Shugaban karamar hukumar Ikwerre jihar Rivers, Mr Charles Wobodo, ya bayar da umarnin rufe wani otal da ke yankin bisa zargin cewa ana amfani da shi wajen ɓoye 'yan ta'adda da ke tayar da hankalin jama'a karamar hukumar. Rahotanni sun bayyana cewa wata tawaga daga majalisar karamar hukumar ta kai su mame otal ɗin da ke yankin Igwuruta, inda aka rufe shi nan take. A baya-bayan nan dai karamar hukumar ta kasance cikin labarai a sakamakon hare-hare da ake kaiwa wasu al'ummomi da suke cikinta kamar su Ipo da Igwuruta da Igwuruta Ali, inda ake zargin 'yan bindiga da ke da alaka da makiyaya ne ke haddasa rikicin. Mai magana da yawun shugaban karamar hukumar, Wariso Wariso, a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau, ya ce a rufe otal ɗin ne bisa sahihan hujjoji da ke nuna cewa ana ɓoye 'yan ta'adda a cikinsa. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo. Karfe 6 da minti 18 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma labaran zai dora, inda za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Wata kotu a Afirka ta Kudu ta yanke hukuncin cewa a ajiye gawar marigayi shugaban ƙasar Zambia Edgar Lungu a wani ɗakin ajiyar gawa da ɓangarorin biyu suka amince da shi a birnin Pretoria. Sabon umarnin da aka bayar a jiya na zuwa ne a daidai lokacin da iyalan Lungu ke ci gaba da ƙoƙarin shari'a domin a yi masa jana'iza ta sirri a birnin Johannesburg. Iyalan nasa sun garzaya kotun koli domin kalubalantar hukuncin babbar kotu da ya umarci a mayar da gawar tsohon shugaban zuwa Zambia domin yi masa jana'iza a can. Sun kuma ce ɗaya daga cikin wasiyar da Lungu ya bari ita ce baya son a bar shugaban ƙasa mai ci na yanzu Hakainde Hichilema, wanda ya kasance yana hamayya da shi, ya jagoranci jana'izarsa. A wani labarin kuwa, 'yan sandan Turkiya sun kama mutane sama da 500 tare da harba hayaki mai sa hawaye a yayin zanga-zangar ranar ma'aikata a birnin Santambul. A rawaito cewa da dama daga cikin waɗanda aka kama suna ƙoƙarin tafiya zuwa dandalin Taksim, wanda baya ya sha fama da zanga-zangar adawa da gwamnati. Dandalin, wanda aka hana gudanar da zanga-zanga a cikin tun a shekarar 2013, 'yan sanda sun kulle shi tun a daren da ya gabata. Turkiya na tura jami'an tsaro da yawa a duk ranar 1 ga watan Mayun kowace shekara, lokacin da ma'aikata da ƙungiyoyin kwadago ke gudanar da tattaki a matsayin bikin ranar ma'aikata ta duniya a ƙasashe da dama.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Tsohon ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta sake duba lasisin kamfanonin rarraba wutar lantarki da aka fi sani da discos. Adelabu, wanda ya nuna damuwarsa, ya ce kamfanonin ba su cika alkawuran zuba jari da aka ɗora musu ba tun bayan da aka sayar da su ga masu zaman kansu a shekarar 2013. Ya bayyana haka ne a yayin wani taron bankwana da shugabannin sassa da hukumomin da ke ƙarƙashin ma'aikatar wutar lantarki.
Ya kuma jaddada muhimmancin ci gaba da aiwatar da gyare-gyaren da ake yi a fannin wutar lantarki, yana mai cewa dole ne a gabatar a tabbatar da ɗorewar manufofi domin farfaɗo da wannan ɓangare na tattalin arziki.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ɗan wasan ƙwallon ƙafa Raphael Onyedika ya ƙi amincewa da sabon kwantaragi da ƙungiyar Club Brugge ta Belgium ke ƙoƙarin bashi yayin da yake neman barin ƙungiyar. Rahoton jaridar Heads ta bayyana cewa Club Brugge na ta ƙoƙarin shawo kan Onyedika ya sabunta kwantaraginsa, amma har yanzu ya ƙi amincewa da tayin da aka yi masa. An kuma bayyana cewa an taɓa alakanta ɗan wasan da komawa Galatasaray da kuma Wolfsburg ta Jamus a watan Janairu, sai dai Club Brugge ta hana ɗan wasan ya bar ƙungiyar.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar 1 ga watan Mayun shekarar 1981 ne aka fara amincewa da ranar ma'aikata a matsayin hutun ƙasa a Najeriya. Tun da farko dai jam'iyyar PRP a jihar Kano ita ce ta fara ayyana ranar a matsayin hutun jama'a tun a shekarar 1980. Tun sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran na ƙasa da na ƙetare, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanun su. An ji cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin bincikar tsohon shugaban ma'aikata na jihar Kano bisa zargin yin masa wato bisa zargin yin sama da faɗi da sama da naira biliyan 1.5. Atiku ya zargi Tinubu da yin amfani da yunwa matsayin wani makami, inda ya soki shirin raba tallafin shinkafa a jihohin Arewa. Gwamnatin tarayya za ta ɗauki mataki kan tsadar man jirgin sama domin sauƙaƙa wa maniyyata aikin hajjin bana. A ƙetare kuwa an ji cewa ana ci gaba da kai ruwa rana kan takaddamar binne gawar tsohon shugaban ƙasar Zambiya. Karin maganar mu a yau Juma'a cewa yake duk kaifin reza ba za ta yanka bishiya ba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo, Abdulrahman Balaraba Isa ne ta tara labaran tsaf kamar yadda aka ji su. Abdulmumin Abubakar Tsanyawa ya dafa da fassara, Bashir Sarki sa da ku. Ni Khadija Nasa da na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM domin jin wasu sabbin labaran da misalin ƙarfe 7 na dare.
Hakkinka ne ka san me ke faruwa a kewaye da kai. Kasance da mita 93.1 Arewa Rediyo.
93.1 a zangon FM.
Ga sako daga hukumar gudanarwa ta Arewa Radio. Cool FM, Wazobia FM da Arewa Radio mallakin hukuma ɗaya ne. Don haka Arewa Radio ba ta da wata.